Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji shugaban gidauniyar agajin nan da ake ta cece kuce a kanta a Gaza ya musanta cewa ana kashe ɗaruruwan Falasɗinawa da ke fita karɓan tallafi. An gudanar da jana'izar karramawa ga tsohon shugaban Liberia Samuel Doe kusan shekaru 35 da kashe shi. Gwamnatin Amurka ta kama wasu 'yan Ghana sama da 80 da take shirin ta su gida.
Mun ji shi ba mu ji daɗi ba, amma tabbataccen lamari ne. Embassy Ghana da ke Amerika tana nan tana shirye-shirye da ainihin gwamnatin Amerika yadda za a yi a cika ka'idodi a dawo da wayannan bayan Allah gida.
A Najeriya, da alama an cimma sulhu tsakanin jagororin siyasar jihar Rivers Nyesom Wike da dakataccen gwamnan jihar Simi Fubara.
Kan ce dai sulhu alkhairi ne, kuma muna fata wannan sulhu ya zama alkhairi ga mutanen jihar Rivers, domin dama abin da ake so kenan, a zauna lafiya, a yi aiki wa mutane. To damuwan shine wani ka'idoji ne aka gindaya.
Za kuma a ji yadda ake ci gaba da yin tur da Allah wadai da kashe-kashe da zub da jini da ke son zama ruwan dare a wasu jihohin arewacin Najeriya. Amma kafin mu je ga rahotanni, ga Ahmad Kabo Idris da labaran duniya.
Shugaban gidauniyar bayar da agaji a Gaza ya musanta cewa ɗaruruwan mutane ne da aka harbe. An harbe su ne a cibiyoyinsu na rabon kayayyakin agaji. Johnny More ya shaidawa BBC cewa hukumomin ƙasa da ƙasa da suka haɗar da Majalisar Ɗinkin Duniya na yaɗa bayanai marasa inganci domin gamsar da al'umma kada su amfana da tallafinsu. Ya ce yanzu haka gidauniyarsa ba ta da ƙarfin ciyar da ɗaukacin al'ummar Gaza. A gefe guda kuma, jaridar Haaretz ta Isra'ila ta rawaito wasu sojojin da ba san ko su waye ba sun ce an ba su umarnin yin harbi kai tsaye ga taron jama'a da suka taru a wajen harabar cibiyoyin. Sai dai rundunar sojin Isra'ila ba ta kai ga yin martani ba akan batun. Wata kotu a birnin Tbilisi na Georgia ta yanke wa jagoran adawa na ƙungiyar Coalition for Change hukuncin ɗaurin watanni 8 a gidan yari. Nika Melia shi ne mutum na shida daga cikin 'yan adawa da aka ɗaure a makon nan, bisa bayyana a gaban kwamitin kokokin bayyana kenan a gaban kwamitin bincike na majalisa. Dukkaninsu kuma an haramta musu riƙe wani mukamin gwamnati na tsawon shekaru 2. Kwamitin binciken dai gwamnatin Georgia kenan ita ce ta kafa shi domin binciken zargin laifukan da gwamnatin da ta gabata ta aikata. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun zargi gwamnatin mai kallon Rasha da ƙaddamar da yaƙin danniya kan masu suka. Ɗan matar Yarima mai jiran gado na Norway na fuskantar zargin aikata laifuka 23, ciki har da na fyaɗe, yayin da binciken 'yan sanda da ya ɗauki watanni 10 ke dab da kammaluwa. Marius Borg Høiby ɗan sarauniya Mette-Marit ne, amma bai da wata sarauta a ƙasar. An kama shi ne a watan Agustan bara bisa zargin cin zarafin budurwarsa. A cikin 'yan shekarun nan an daɗe ana danganta shi da laifukan fyaɗe da tashin hankali da shan miyagun ƙwayoyi. Masu shigar da ƙara a ƙasar Norway na zargin kan yiwuwar gurfanar da shi a gaban kotu. Lauyansa dai ya ce ya musanta zargin fyaɗe guda uku da ake masa. To ana shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. An gudanar da jana'izar karramawa a Liberia domin tunawa da tsohon shugaban ƙasar Samuel Doe, kusan shekaru 35 bayan wasu mayaka suka kama shi tare da yi masa azaba kafin daga bisani su kashe shi a farkon yaƙin basasar ƙasar. Matakin yana daga cikin ƙoƙarin shugaban ƙasa mai ci Joseph Boakai na ƙarfafa sulhu da haɗin kan ƙasa. Ba gano gawar Samuel Doe ba, amma za a binne akwatin gawar da babu komai a cikin a gidansa, tare da akwatin gawar matarsa Nancy da ta rasu a watannin da ya gabata. Ministan harkokin wajen Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da na Rwanda sun isa Washington domin sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya da za ta kawo ƙarshen yaƙin da ya raba ɗaruruwan mutane da mahallansu. Yarjejeniyar, wadda Amurka da Qatar ke jagoranta, na zuwa ne bayan da mayaƙan M23 suka karɓe ikon gabashin Congo. Wakilin BBC ya ce dakarun sojin Congo sun kwashe shekaru suna fafata yaƙi tsakaninsu da mayaƙan M23.
Gwamnatin Trump ta ce da yiwuwar kamfanonin Amurka su sanya hannun jari a ma'adanan ƙasar kenan idan aka kawo ƙarshen yaƙin da ya kwashe shekaru 30 ana fafatawa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ka Ahmad Kabo Idris.